Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je hauhawan farashin kayan abinci da sauran kayayyakin amfani ya ragu a watan Janairu na 2026 yayin da ake shirin fara azumin watan Ramadan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar ƙididdiga ta kasa NBS ta bayyana cewa alkalman hauhawan farashi a Najeriya ya ragu zuwa kashi 15.10 cikin ɗari a watan Janairun 2026. Wannan saukin da aka samu na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar musulmin Najeriya ke shirye-shiryen fara ibadar azumin watan Ramadan. Jaridan Daily Trust ta tattaro cewa hukumar NBS ta tabbatar da cewa an samu saukin hauhawar farashin kayayyaki, ciki har da abinci, a rahoton da ta saba fitarwa na wata-wata. A cikin rahoton, hukumar NBS ta ce hauhawar farashin ta sauka da kashi 15.15 da aka samu a watan Disamban 2025 zuwa 15.10 cikin ɗari a watan Janairun 2026, wadda ke nuna ragin 0.5 cikin ɗari. NBS ta ce idan aka kwatanta da watan Janairun 2025, aka samu hauhawar farashi na 27.61. Alkalman watan Janairun 2026 ya nuna an samu ragi kashi 12.51. Wannan na nufi cewa hauhawar farashi na watan Janairu na 2026 ta yi kasa sosai idan aka kwatanta da daidai da wannan wata a shekarar da ta gabata. A nauyin wata-wata, hauhawar farashi na Janairun 2026 ta kasance wadda ta ragu da 3.42 idan aka kwatanta da Disamban 2025. Wannan na nufi cewa a watan Janairun 2026 kare da aka samu a matsakaicin farashin kayayyaki ya ragu idan aka kwatanta da watan Disamban 2025, in ji Vanguard. A cewar rahoton, manyan sassa da suka fi bada gudumawa ga raguwar hauhawar farashi sun hada da abinci da abin sha marasa giya, gidajen cin abinci da masauki da sufuri. Dangane da abinci, hauhawar farashi da ya kasance 8.89 a ma'aunin shekara-shekara, amma a ma'aunin wata-wata ya ragu zuwa 6.02 a watan Janairu na 2026, wadda ya sauka da kashi 5.69 idan aka kwatanta da Disamban 2025. Idan aka kwatanta raguwar da saukan farashin kayan abinci kamar kwai, koren wake, man gyaɗa, waken suya, manja, masara, dawa, farin wake, nama, agushi da rogo. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.